Kabiru Makaho, ya labarin Aminu AK ne ka?
Aminu na shiru bulun bukwai.
Ok, ina zuwa. Malam Kabiru Makaho, ya labarin Aminu AK ne ka?
Aminu na shiru bulun bukwai.
Ok, ina zuwa. Sas, me yasa kuka ɗauki Aminu AK kuma ba ku gaya wa Malam Kabiru Makaho?
San Aminu a cikin garin nan, musamman a garin Daɗin Kowa, ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga rayuwarsa.
Kar ka manta fa cewar shi ya taimaka mana wajen kama wannan babban ɗan ta'addar Zayyad bin Marwan.
Ok, na san da haka. Malam Kabiru Makaho, Aminu AK an ɗauke shi ne za a horar da shi ya zama hukuma.
Alƙur'an ɗana ba zai aikin Allah ba zai aikin ɗan sanda ba, shi ma ya dinga zama cikin tadi motion ɗin nan.
Ka fahimce ni ba ne, an ɗauke shi aiki ne domin za ana biyan shi albashi ya taimake ka kuma ya taimaki kansa.
Ka ce bawan Allah zai samu albashi wanda zai iya tallafa mani ya tallafa ma kansa?
Ƙwarai da gaske.
Ok, Kamai, na ji an ce za ka dawo da Adama.
Kai, ina.
Ko don me yasa ba za ka dawo da ita ba?
Zance na gaskiya, ba zan taɓa dawo da Adama ba, mai kama da ita ma ba zan taɓa dawo da ita.
Adama, kin ji abin da Kamai ya faɗa.
Ni dai dan Allah dan Annabi. Na bi Allah, na bi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na bi ka. Kai haƙuri, kar ka raba ni da 'yata.
Kamai, ya kamata ka yi haƙuri ka dawo da Adama, ko don 'yar da take tsakanin.
Da yake Allah ba yadda bai iya ba. Idan wataƙila idan Allah ya bani gidan aljanna a cikin mata na hurul ainin an sami mai irin fuskarta, to wannan kuwa.
Dan Allah, dan
To kin ji abin da Kamai ya ce.
Kawa Allah, kawa manzon Allah, ka bar da tari a sabon gidan da darajar ba aiki. Ka rufa min asiri in shiga bulo da bulo ɗin nan kawa.